Kotun ɗaukaka ƙara ta tabbatar da hukuncin kisa ga Abdulmalik Tanko, wanda aka samu da laifin garkuwa da kuma kashe Hanifa 'yar shekara 8. Mai shari'a AR Muhammad ne ya bayyana hakan yayin yanke hukuncin kotun, inda ya tabbatar da hukuncin da kotun ƙasa ta yanke a baya kan laifukan da aka tuhumi Abdulmalik Tanko. A yayin hukuncin, mai shari'a AR Muhammad ya ja hankalin gwamnati kan muhimmancin gaggauta aiwatar da hukuncin kisa da kotu ta yanke domin tabbatar da aiwatar da adalci da kuma kare al'umma. Lauyan gwamnatin Kano, Barista Lamido Abbas Tsoron Ɗinki, ya yi wa Freedom Radio ƙarin bayani kan tabbatar da hukuncin kisan da kotun ɗaukaka ƙara ta yi wa Abdulmalik.
Abin da ya faru shine Justice na Court of Appeal nan da take zamanta a Kano ta yi hukunci kwakwaran kwarya-kwarya hukunci yanzu a kan case ɗin nan na Abdulmalik Tanko, Hashim Isiyaku da kuma Fatima Jibrin, waɗanda ake zargi da cewa sun haɗa kai sun sace wata yarinya wacce ake kira Hanifa Abubakar, wacce ɗaliba ce a makarantar shi Abdulmalik Tanko wacce take Noble Kids da take nan Dakata. To, bayan nazari da kotu ta yi yau a bisa ɗaukaka ƙarar da Barista Izanko ya yi da yawun shi Abdulmalik Tanko da Hashim Isiyaku, kotu ta tabbatar da hukuncin da Justice Usman na Abba ya yanke wa kotun tun a Julai na shekara ta 2022, inda kotu ta ce ta same shi da laifin kidnapping ɗin ita yarinya Hanifa Abubakar, ta kuma same shi ita ma da laifin wato kashe Hanifa Abubakar. Sa'an nan Justice AR Muhammad na ita Court of Appeal ya yi Allah wadai da yanayin yadda aka yi amfani da bobo, wato kwantenar bobo, aka zuba wa yarinya a shekara 5 shinkafa bera aka kuma kashe ta, wanda wannan abu ya ce abu ne na rashin imani, na rashin tausayi, na rashin tsoron Allah. Kuma sa'an nan kuma ya nuna cewa wannan mutane masu irin wannan aiki bai ma kamata a saurara musu ba, bai kamata a tausaya musu a cikin al'umma ba, bai kamata kuma gwamnati ma ta tausaya musu ba. Wannan shine hukuncin da ya yanke, ya kuma tabbatar da abin da kotun baya ta Justice Usman na Abba ta yi a Julai shekara ta 2022. Wannan shine abin da ya faru.
Lamarin kisan ƙaramar yarinya Hanifa Abubakar da Abdulmalik Tanko ya aikata lamari ne da ya bar babban tabo a zukatan al'umma, musamman iyaye da masu ruwa da tsakiya ɓangaren ilimi. Wannan ba wai labarin laifi kawai ba ne, illa al'amari ne da ke nuna giɓin da ke buƙatar gyara a tsarin tarbiyya, kulawa da kuma tsaro. A baya dai, babbar kotun jihar Kano ta yanke wa Abdulmalik hukuncin kisa ta hanyar rataya bayan ta same shi da laifin kashe Hanifa.